الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Rajab, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 1, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama darasinmu na takwas a cikin wannan sura. Sannan za mu tashi a aya ta 8, kuma shine darasinmu na 235 a cikin Alkur'ani. Za mu tashi aya ta 8, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah ta'ala ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Wannan ayoyin muna cikin karatun su a darasin da ya gabata, wanda mun karanta wasu bangarori na ayar da ta gabata, tun daga inda Allah subhanahu wataala yake cewa rabbana la tuzigh qulubana, wanda wannan suka ce hikaya ce Allah subhanahu wataala yake yi daga su ar-rasikhuna fil ilm, bayan sun ce amanna bihi kullum min inda rabbina, to sai suka ci gaba da addu'a kuma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana zuwa ƙarshe. Wasu kuma malamai suka ce a addu'a ce Allah yake koyar da manzansa sallallahu alaihi wasallam tare da al'ummarsa, cewa tunda sun ga abubuwan da Alkur'ani ya kunsa, Kur'ani ya ƙunshi ayoyi muhkamat da mutashabihat, wanda an samu da yawa sun bata ta hanyar bibiyar ayoyi mutashabihat. To ya kamata su dage wajen addu'a da roƙon Allah cewa Allah ya tabbatar da zukatansu kada su karkace, kamar yadda waɗancan alladhina fi qulubihim zaygun suka karkace, su ci gaba da roƙon Allah kada Allah ya karkatar da zukatansu. Dan waɗancan waɗanda suka karkace din, su waɗannan ba wai sun fi su zama 'yan adam ba ne, ba sun fi su tunani ba, ba wai sun fi su wayo ba. Allah ne subhanahu wataala bai musu gaman katar da shirya ba. Da haka waɗanda Allah ya musu gaman katar suke kan shirya, to su ci gaba da roƙon Allah ya tabbatar da su akan wannan shiryar. Da haka suke yin addu'a suna cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangijinmu kada ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, bayan a lokacin da ka shiryar da mu. Wa hab lana min ladunka rahma, sannan kuma ka ba mu rahama daga gare ka, ka ba mu kyautar rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle kai ne mai yawan kyauta. Wannan ita ce jumla ta ƙarshe wadda muka tsaya daga kanta, jumlar innaka antal wahhab a darasin da ya gabata. Ma'anansa ai innaka antal wahhab ai wasi'ul ataya wal hibat, Allah kai ne mai faffadar kyaututtuka da baiwa da kyaututtuka, kasirul ihsan, wanda kake da ihsani mai yawa da kake yi bayinka. Allazi amma juduka jami'al bariyat, wanda kyautarka da baiwarka ta game dukkanin halittu baki ɗaya.
Wanda rahamar Ubangiji ta yalwaci dukkanin komai. Aka kawo jumlar da siga ta alƙasar ko kace alhasr, ce innaka antal wahhab. Wannan siga ce ta hasr, ma'ana kai kadai ne mai wanda kake mai yawan kyauta. Suka ce an kawo shi da wannan siga ta hasr lil mubalaga, dan a kai makura wajen nuna kamalar wannan sifa ta Allah subhanahu wata'ala, sifa ta kyauta. Domin kyaututtukan da mutane suke yi in an kwatanta da kyautar Ubangiji ba komai ba ne. Abinda 'yan adam suke yi wa junansu na kyauta da kyautatawa, in an kwatanta da kyautar Ubangiji da kyautatawarsa, nasu ba komai ba ne. Shi yasa aka ce Allah shi kaɗai ne wanda yake mai yawan kyauta. Sannan kuma duk wani wanda zai ɗauki wani abu ya bayar da shi kyauta, to asalin wannan abin mallakar Allah ne, asalinsa daga Allah ne. To kaga ashe Allah shi ne wanda yake da kyauta ta asali. Shi yasa aka kawo shi da siga ta hasar. Shi yasa aka ƙarfafa jumlar da inna, aka ce innaka, sannan aka kawo jumla ismiya innaka antal wahhab, sannan aka kawo shi da siga ta hasar. Duka wannan lil mubalagha, innaka antal wahhab, lalle kai kadai ne mai yawan kyauta. Wanda wannan sifa ta, wato wannan abin nan suna na al-wahhab yana kunshe da sifa ta kyauta. Allah mai yawan kyauta ne, wanda wannan sifa ce da take lazimtar Ubangiji, sifa ce lazima lahu subhanahu wa ta'ala, sifa ce da take lazimtar Allah, wanda take nuna kyautar Ubangiji da yawan baiwarsa ga halittarsa. Kyautar da Allah yake wa bayansa tana da yawa. Kyautar da Allah ya wa bayansa tana nan da yawa, wanda ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, ya malalo muku da ni'imominsa, ga na bayyana nan ga na ɓoye, wasu a bayyane wasu a ɓoye. Wata ni'ima ma baka san da ita ba, Allah ya yi maka ita. Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kuka ce za ku tsaya ku yi kididdigar ni'imomin Ubangiji, ba za ku iya lissafe su ba. Shi yasa a hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yadullahi mal'a, yadullahi mal'a saha al-laila wan nahar, ara'aytum ma anfaqa منذ خلق السماوات والأرض فإنه لم يغد ما في يمينه. Manzo Allah yake cewa hannun Allah a cike take da kyauta, Allah bayarwa yake yi dare da rana. Yace ba ku gani ba abinda Allah yake ta ciyarwa, yake ta bayarwa na kyauta da kyautatawa ga bayinsa tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai? Allah kyauta yake, kyauta yake, amma wannan kyautar da yake ta yi bata rage komai da yake hannunsa ba, bata rage komai da yake damansa ba. Ma'ana duk kyautar da Allah yake yi tun lokacin halittar sammai da ƙasai, Allah yake ta kyauta har yanzu, amma ba abin da ya ragu daga arzikinsa. Wani hadisi ne na Abi Huraira wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Ga hadisi kudusi wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, hadisin Abi Zar, wanda Allah ta'ala ke cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila fil bahr ko idza udkhila al-bahr. Allah ta'ala ke cewa ya ku bayina, da a ce tun na farkon ku har na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku za su tsayi a farfajiya guda su roƙe ni, kowa ya roƙi buƙatarsa, in ba wa kowa abin da ya roƙa na buƙata. Allah ya ce ba abin da zai ragu na abin da yake wajena na arziki face kamar abin da allura zai rage idan an tsoma shi a cikin teku, bayan an biya wa kowa buƙatunsa tun na farko har na ƙarshen duniya, har ma wanda ba su zo ba yanzu, har ƙarshen duniya wanda za su zo, kowa ya faɗi buƙatarsa, Allah ya biya masa, ba abin da zai ragu a cikin arzikin Allah. Wannan ya nuna cewa Allah mai faffaɗan arziki ne, sannan kuma Allah mai yawan kyauta ne. Dama mutum yakan yi rowa ne don jin tsoron arzikin ya ƙare. To arzikin Allah ba mai ƙarewa ba ne, balantana ya yi rowa. Da haka dai ma'ana suna cewa muna roƙonka ya Allah, muna ƙasƙantar da kai gare ka, kada ka karkatar da zukatanmu daga shari'a bayan ka tabbatar da mu a kanta. Ya Allah, ka nesantar da mu daga dukkan abin da zai wato karkatar da mu daga abin da zai yardar da kai. Ya Allah, ka shiga tsakaninmu da duk abin da zai zama bata, duk abin da zai gurɓata zukatanmu ya makantar da idanuwanmu, to Allah ka kare mu daga gare shi. Sannan ya Allah, ka ba mu kyauta daga gare ka, kyauta daga gare ka wadda take kunshe da ni'imomi Da ihsani wanda zai yalwata ƙirjinmu, ya gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Innaka antal wahhab, domin kai ne mai yawan kyauta ba waninka ba. Kai ne mamallakin mulki, kai ne wanda kake cewa a cikin littafin ka mai tsarki: ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila laha fama mursila lahu min ba'di. Allah, kai ne wanda kake cewa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, abin da duk Allah ya buɗe wa mutane na rahamarsa, to ba wani wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar ta isa zuwa gare su. Wa ma yumsik, abin da Allah kuma ya riƙe na rahamarsa, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya isar da ya aika wannan rahamar zuwa ga bayinsa bayan Allah subhanahu wataala. To Allah da yake faɗar haka, to kaga ya nuna cewa shine wanda yake ɗauke da dukkan wata rahama, kuma shine wanda yake mai yawan kyauta. Da haka suke kaskantar da kai suna roƙonsa ya ba su daga kyautarsa da falalansa. Kenan muna gani wannan aya mai daraja ta ƙunshi addu'a da muminai suke yi, suna roƙon ubangijinsu ya tabbatar da zukatansu, ya ba su kyauta ta falala da ni'ima da ihsani. Suke roƙon Ubangiji domin shine mai yawan baiwa, mai yawan kyauta. Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa yake cewa Allah subhanahu wataala da ya zo sai ce rahmatan, wa hab lana min ladunka rahmatan. Aka kawo rahmatan, ba a ce rahama kaza ba, sai aka yi itlaqin rahamar. Yace Allah ya yi haka liyakuna zalika shamilan li jami'i anwa'iha, dan kalmar ta ƙunshi dukkanin wasu nau'uka na rahama. Rahamar za ta ƙunshi samun kyauta ta imani da tauhidi da sanin Allah. Wannan rahama ce, babbar rahama ce daga cikin rahamomin Ubangiji. Mutum ya samu kansa akan imani da tauhidi da shari'a da sanin Ubangiji a cikin zuciyarsa, zuciyarsa ta zama wadda ta san Allah, ta san wane ne mahaliccinta, ta san yadda za ta bauta masa. Wannan ita ce mafi girman ni'ima. Sannan kuma wato kalmar rahama din za ta ƙunshi roƙon Allah subhanahu wataala ya musu rahama ta ba wa gaɓoɓinsu damar da za su bauta masa, ya ba wa gaɓoɓinsu, idanuwansu, kunnuwansu, ƙafafuwansu da sauran gaɓoɓin jikinsu, Allah ya ba su damar da za su yi aiki na ɗa'a, ba waɗanda ba su dama da za su yi amfani da waɗannan gaɓoɓi nasu domin su yi wa Allah ɗa'a. Wadda ita ma rahama ce da suke roƙo daga wajen Allah. Kalmar rahama ta ƙunshi wannan, ta ƙunshi neman Allah ya ba su rayuwa mai daɗi, abin da za su ci, ya ba su aminci da zaman lafiya, ya ba su lafiya, lafiyar jiki, ya ba su abin da zai wadace su a duniya na abin da ya shafi abinci da abin da rayuwa take buƙata. Kalmar rahmatan ta ƙunshi wannan. Ta ƙunshi roƙon Ubangiji ya sauƙaƙa musu a lokacin mutuwa, ya sauƙaƙa musu magagin mutuwa a lokacin da mala'ika zai halarto, Allah ya sauƙaƙa musu fitar rai. Ta ƙunshi Allah ya sauƙaƙa musu wajen tambayoyi a cikin kabari. Ta ƙunshi Allah ya gafarta musu kurakuransu, ya musu wato ya rabauta su da gidan aljanna. Duk kalmar rahama ta ƙunshi wa'annan. Sannan ya ce milladunka, daga gare ka. Wannan ya ƙunshi dukkanin nau'ukan wa'annan nau'uka na rahama da muka ambata da ma wanda bamu ambata ba. Ya zama rahamar daga wajen Allah take. Duk abin da zai zo daga wajen karimi, to lallai abin mai girma ne. Duk abin da zai zo daga wajen mai girma, to zaka ga wannan abin shi ma kuma mai girma ne. Domin a lokacin da Allah ya tabbatar da dalilai da hujjoji akan cewa duk wata rahama daga gare shi take, da haka sai suka akkada wannan da faɗinsa min ladunka, rahamar da za ta zo daga gare ka, domin kai kaɗai ne kake da rahamar. Innaka antal wahhab, kai kaɗai ne mai yawan kyautar, mai yawan baiwar. Da ka rahamar wadda muke buƙata ita ce wadda za ta zo min ladunka, daga gare ka. Nan da a faɗakar da hankali da zuciya da ruhi akan cewa manufarsu ta yin wannan addu'ar shine wato abin da suke buƙata ko suke roƙo na rahamar Ubangiji, rahama ce wadda ba sa buƙata ta daga wajen kowa sai wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa suka ce innaka antal wahhab. Ka ce dai shi bawa yana cewa Allah: hadha allazi talabtuhu minka fi hadha du'a, wannan abin da ni nema daga wajenka ya Allah a cikin wannan addu'ar, azimun bin nisbati ilayya, babban abu ne in an kwatanta, an danganta in an danganta abin da ni, lalle abin da na roƙa babba ne. In an danganta abin da ni, to abin babba ne. Amma haqirun bin nisbati ila kamali karamika, amma abu ne kaskantacce in an danganta da kamalar karamcinka. To abin da na roƙa ɗin nan ba komai ba ne, domin innaka antal wahhab, kai mai yawan baiwa ne, mai yawan kyauta, wanda yana daga cikin baiwarka da kyautayinka, cikin kyautarka ne da baiwanka da rahamarka ka samar da dukkanin alhaqa'iq Haqa'iqul ashiya wa zawatuha wa mahiyatuha, wato duk wani abu da kake ganin sa, kake ganin zatinsa ko mahiyarsa ko samuwarsa, bai samu ba sai daga rahamar Ubangiji. Da ka fa kullu ma siwaka fa min judika wa ihsanika, duk abin da ba Allah ba to ya samu ne daga kyautar Ubangiji da kyautatawarsa. To tunda Allah wannan shine matsayinka, to kada ka tozarta addu'ata, ma'ana kada ka ƙi karɓan addu'ata, kada ka mayar min addu'ata, ka sanya ni cikin waɗanda za su dace da rahamarka. To kamar haka ne mutum yake gaya wa Allah a lokacin da yake yin wannan addu'ar. Suka ce innaka antal wahhab, domin kai ne mai yawan kyauta, kai ne mai yawan baiwa. A cikin wannan akwai nuna yin tawassuli da sunayen Allah. Su ne abin da yake mafi girma wanda ya kamata a yi tawassuli da shi. Sunan Allah, sunayen Allah da siffofin Allah su ne mafi girman abin da ya kamata a yi tawassuli da shi. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya koro hadisai masu yawa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya zo tafsirin wannan ayar. Daga cikin tafsiran da ya koro akwai abin daga cikin hadisan da ya koro akwai hadisin da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Mardawaihi suka ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, tana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam kana idza staiqaza min al-layli, annabi ya kasance idan ya farka daga wato a cikin dare, qala, yakan yi addu'a yace: la ilaha illa anta subhanaka astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak, allahumma zidni ilma wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Annabi na karanta wannan addu'ar in ya farka a cikin dare daga bacci. La ilaha illa anta, ba abin bauta bisa cancanta sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, astaghfiruka li dhanbi, ina neman gafaranka game da zunubina, wa as'aluka rahmatak, ina roƙonka rahamarka, allahumma zidni ilma, ya Allah ka ƙara min ilimi, wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani, kada ka karkatar da zuciyata bayan ka shiryar da ni, wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab, ka bani kyautar rahama daga gare ka domin kai ne wanda kai kaɗai ne mai yawan kyauta. Tirmizi shi ma ya fitar da hadisi daga Shahr bin Haushab qala, yake cewa qultu li Ummi Salama, ce na cewa Ummu Salama matar manzon Allah, yace mata: ya ummul mu'minin, ya ke uwar mu'minai, ma kana aksara du'a'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai menene addu'ar da manzon Allah ya fi yawaita yi iza kana indaki, idan yana gurinki, idan yana ɗakinki, wace addu'a ce kika ji ya fi yawan yi? Qalat, sai Ummu Salama ta ce: kana aksaru du'aihi ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ce addu'ar da manzo Allah yake yawan yi in yana gurina shine: ya mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. Tace fa qultu ya rasulullah, tace nace masa ya manzon Allah, ma aksara du'aaka ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Naga kana yawaita yin wannan addu'ar, ya mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. Qala, sai manzo Allah ya ce: ya Umma Salma, ya ke Ummu Salma, innahu laysa adamiyyin illa wa qalbuhu bayna usbi'ayn min asabi'illah, faman sha'a aqama wa man sha'a azagha. Yace ba wani dan adam face zuciyansa yana tsakankanin yatsu guda biyu na Allah subhanahu wata'ala, wanda ya ga dama ya tsayar da shi akan shari'a, wanda ya ga dama kuma ya karkatar da shi. Jafatala Mu'azu, sai Mu'azu ya karanta wannan ayar. Mu'azu yana ɗaya daga cikin rijalu sanadil hadis, yana ɗaya daga cikin mazajen isnadin wannan hadisin, sai ya karanta wannan ayar, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, zuwa ƙarshe. Haka an samu ruwaya daga Anas dan Malik radiyallahu anhu qala, yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kathiran ma yaqulu ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yace annabi ya kasance ya so da dama yakan faɗi wannan addu'ar, yakan yi addu'a da wannan addu'ar, ya mai jujjuya zukata, tabbatar da zuciyata akan addininka. Qulna ya rasulullah, Anas yace sai muka ce ya manzon Allah, qad amanna bika wa saddaqna bima ji'ta bihi, hakika mun yi imani da kai kuma mun gaskata abin da ka zo da shi. Afa yukhafu alaina, shin ana ji mana tsoron kuma daga bayan mu do mu sake karkacewa bayan mun yi imani da kai mun gaskata ka, kuma ana ji mana tsoron nan gaba kuma mu zo mu karkace daga shari'a? Qala na'am, annabi ya ce ƙwarai ana ji muku tsoron wannan. Innal quluba baina usbi'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa yasha. Yace zakata suna tsakankanin yatsu guda biyu na Ubangiji, Yana jujjuya su yanda ya ga dama. Don haka mutum ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tabbatar da shi akan wannan addini. Kar ka ji ka akan shari'a, kana da awar kai Ahlus sunna ne, kaza kaza kaza, ka ɗauka cewa kai shikenan ka riga ka haye. Kwanan nan nake jin wani kissa, wani limamin Makka, a Ka'aba yake ba da sallah, a Ka'aba, ɗakin Ka'aba yake ba da sallah. Amma kuma daga baya aka ce kuma ya juya ya zama wani abu daban, ya shiga harakar fina-finai ne, wasan kwaikwayo da wane ne, abubuwa dai da yawa. Ban san in maganan ta tabbata ba, amma ina jin ana yaɗa wannan maganganun. To kaga duk irin wannan ne. Nan a wannan majalisin na baku kissar mutumin da mun san shi, sananne ne, malami ne wanda yake ga ilimi kuma ga sunna. Amma ƙarshe Allah ya jarabce shi da cuta, ya je garinsu aka ce masa ai sai an masa girka sannan aljanun su sake shi. Ya nemi mu shawara, muka ce kada yarda. Ƙarshe da ya ce shi haƙuri zai yi a masa, saboda daga baya dai ya dawo ya tuba. Ana gurin girkan nan an rufe shi da zanzani janzani, ana kiɗi, ana goge, ana wane ne. Sahiya ya waye, ya tashi an gama girka, aljanu sun haƙura, ashe ya mutu cikin zanin. To kaga wannan shine abin da ake wa gudu. Kullum mu ta addu'a: ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinik, sabbit qulubana ala ta'atik. A taƙaice Allah subhanahu wataala ce: rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan can da ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, sannan ka ba mu kyautar rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, domin lalle kai ne mai yawan, kai kadai ne mai yawan kyauta. Suka ce: rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fi. Suka ce: ya Ubangijinmu, innaka jami'un nas, kai ne wanda kake mai tattara mutane a ranar da babu shakka, ba kokonto a ciki. Wannan ayar ci gaba ne na abin da su muminan suka ci gaba da yi na addu'a, suna kaskantar da kai ga mahaliccinsu, suna cewa: ya Ubangiji, kai ne wanda kake mai tara mutane a ranar da babu shakka, babu kokonto game da zuwanta. Kalmar jami'u ismul fa'il ne. A nan bai yi aikinsa ba, don ismul fa'il amil ne, amma nan bai yi aiki ba saboda an yi idafarsa, ya zama mudafun. In ba don wannan idafar ba zai zama amil, sai zama innaka jami'unin nasa. To amma saboda idafa sai yasa bai yi aikinsa ba, domin idan ya zama mudafun to baya yin aiki, sai dai yayi jarra. Shi yasa aka ce jami'un nasi li yawmin la raiba fi. Yawmin ɗin nan, lamun ɗin nan da take cikin yawmin littawqit ce, lamut tawqit ce, ba lamut ta'lil ba ce. Ta yi kama da faɗin Allah ta'ala: aqimis salata liduluki shamsi. Wannan kaga
الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To jumlan farkon nake buƙata: aqimis salata liduluki shamsi. Wannan lamun din da ta shigo cikin liduluki shamsi lamu tawqit ce, ai aqimis salata waqta duluki shams, ka tsayar da sallah a lokacin da rana ta karkata. Haka faɗin Allah ta'ala: fatalliquhunna li iddatihin, shi ma haka ne, fatalliquhunna li iddatihi. Wala lamun din ba ta ta'lil bace, ma'ana fatalliquhunna waqta iddatihinna, ku sake su a lokacin iddarsu. Lokacin da ta yi idda ta ƙare, ta yi tsarki, baka sadu da ita ba, sai ka sake ta. To shi ma nan lamun ɗin da aka ce liyaumin la raiba fi, ma'ana wato lamu ce ta tauqit, a lokacin wani yinin da babu kokonto game da zuwansa. An yi amfani da lafazin la raiba, ba a ce la shakka fihi ba, domin suka ce domin lafazin la raiba ablagu min ash-shakk, ar-raibu ablagu min ash-shakk, ya fi shakka zama balaga, domin ar-raib fihi ziyadatu qalaqin wa ittirab, akwai ƙarin wato qalaq, damuwa da kuma tashin hankali tare da raib. An gane, ga shakka sannan kuma shakkar tana tare da damuwa, saɓanin lafazin ashakku wanda shakka ce zallarta, babu wani damuwa da ruɗewa da rikicewa tare da ita. In aka ce ashakku shine shakka, amma kuma wadda ba ruɗewa ba kiɗimewa tare da ita. Amma aka ce arraibu zai zama shakkar ce amma tare da ruɗewa da kiɗimewa. To shi yasa zuwan tashin alkiyama ba wani abu ba ne da in an faɗa za ka ruɗe, ka yi shakka, ka kiɗime, ka kasa ganewa, abin ya ƙi kama hankalinka. Ba haka ba ne. Tashin alkiyama idan aka zo ana bayaninsa, za ka ji in kana tare da imani, kana tare da fiɗiranka, kana tare da lafiyayyen hankalinka, Zaka ji abu ne da zai kama hankalinka, abu ne da zaka ji ba wani rudu, ba abu da zai tada maka hankali game da cewa za a mutu a tashi ai wa mutane hisabi. Domin Alkur'ani ya tabbatar da yiwuwar haka, sunnar Manzon Allah ta tabbatar da yiwuwar haka, lafiyayyen hankali ya tabbatar da yiwuwar haka. Allah cewa ya innal ladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila ma'ad. Wannan da ya farlanta maka alqur'ani, ya saukan maka da alqur'ani, to lalle mai mayar da kai ne zuwa ga makoma. Ma'ana, me amfanin saukar da alqur'ani, me amfanin aiko manzanni, har a zo a yaƙi mutane, a karkashe su, a zubar da jininsu, in ba dan akwai zuwan tashin alkiyama ba? Me amfanin aiko qur'ani? Me amfanin aiko manzanni, saukar da qur'ani? Me amfanin aiko manzanni, a zo a yi jihadi, a yi yaƙi, a zubar da jinainayin wasu musulmi su mutu a wajen jihadi, kafirai su mutu a wajen jihadi, kuma duk a ce wannan abasan, ba wata natija? Duk mutanen da suke ta zalincin nan a ɓoye, wani yana nan a ɓoye yana ta zalunci, wani a ɓoye yana nan yana zaluntar matansa, yana cin mutuncinta, yana zaluntar ta, yana tauye mata haƙƙi, a ce ya ci bilis. Wa'annan da suke ta handama da dukiyar jama'a, in sun samu madafun mulki su cinye, su mamaye su kaɗai, su bar talakawa cikin wahala, ba hanyar kirki, ba asibitin kirki, ba maganin kirki, ba kulawa, a ce kuma su ma sun ci bilis, ba wani sakamako da zai biyo baya. Wani yana nan ya danne dukiyar marayu, a ce ya ci banza. Wani yana nan ya yi handama da dukiyar jama'a, wani ya kashe, ya zubar da jinin da ba a san iyakarsu ba, ya ta da bam a masallaci, ya kashe dubban mutane, a ce duk wannan sun tafi a banza, ba wani sakamako da zai biyo baya. In kana da hankali za ka fahimci cewa haka ba zai yi ba. Lafiyayyen hankali yana hukunta maka wannan. Haka fitira din, in kana kan fitiran ka lafiyayya a matsayin fitira ta dan adam wadda ba a juya ta ba, to za ka fahimci cewa alkiyama ba abu ba ne da za ka samu rudani dan an nuna cewa zai zo. Shi yasa musulmai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan zuwan tashin kiyama, hatta waɗanda ba musulmi ba sauran, in dai suna kan addini irin Yahudu da Nasara da sauran addinai, duk sun yarda cewa akwai tashin alkiyama. Shi yasa zaka ga Yahudawa da Nasara idan an musu mutuwa sai kaga suna yawan mamacin su addu'a, saboda sun san akwai me, akwai tashin alkiyama, sai da tashin alkiyama. Shi yasa Allah ya ce la raiba fi, abu ne da babu shakka, ba rudu, ba rudani game da tabbatuwan zuwan tashin alkiyama. Da haka dai suna cewa ya ubangijin mu, kai ne mai tara mutane, muhsinuhum wa musi'uhum, na kirkin su da na banzar su, mu'minuhum wa kafiruhum. Zaka tara mutane muminan su da kafiran su a ranar da ba shakka ko kokwanto game da afkuwarta, wanda shine ranar hisabi, ranar sakamako, domin ka sakan kama waɗanda suka munana da abin da suka aikata, ka kuma sakan kama waɗanda suka kyautata da mafi kyau. Domin Allah subhanahu wata'ala baka halicci wannan halittar ba abasan. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Ni Allah yake tambayan tsammanin ku, afa hasibtum annama khalaqnakum abasa, tsammanin ku kawai mun halicce ku ne haka kawai ku zo ku rayu, ku ci, ku sha, kawai ku mutu, ba wani sakamako. Wa annakum ilaina la turja'un, cewa ku ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Hankali yana saba yana abin nan, hankali yana ƙaryata wannan. Da haka Allah bai halicce mu ba dan ya bar mu haka a sake sagaga. Ya halicce mu ne domin wata risala mafi girma, wanda ita ce bauta masa da ya masa da'a da kaɗaita shi da bauta. Duk wanda ya amsa wannan saƙon, ya yi wa Allah biyayya, to Allah zai ba shi sakamako wanda yake mafi kyau. Wanda kuma ya bijire, ya kawar da kai, ya ƙaryata, to Allah zai masa uquba da abin da ya cancanta. Innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fihi innaka la tukhliful mi'ad. Lalle kai baka saba alƙawari. Wannan ta'lil ne li madmunil jumlatil mu'akkada, ya zo ne dan ya nuna dalilin da yasa Allah zai tattara mutane a ranar da babu kokonto a cikinta, domin shi Allah baya saba alƙawari. Alƙawari ne da Allah ya riga ya yi shi, kuma ba zai saba ba. Ko kuma ya kasance jumlan ta zo na lintifa'in raibi fi wuqu'i yawmil qiyama, dan ta kore duk wani kokonto game da abkuwar tashin alkiyama. Allah ya alƙawarin alkiyama za ta zo, da haka ko shakka kada ku yi, dan Allah baya saba alƙawari. Allah baya saba alƙawari. Da haka wannan abin da Allah ya alƙawari da zai faru a ranar alkiyama na sakamako ga wanda suka kyautata da uquba ga wanda suka munana, tabbas abin zai faru. Kamar suna cewa ai innaka ya maulana la tukhlifu ma akhbarta bihi ibadak, baka sabawa abin da ka bawa bayanka labari, min anna hunaka yawman la shakka fi wuqu'ihi, game da cewa akwai wani ne wanda ko shakka babu game da abkuwarsa. To.
Tujazi fihi an-nasa ala a'malihim bimuqtada iradatika wa mashi'atika, wanda a ranan ne zaka sakan kawo mutane game da abin da suka aikata da manufar abin da iradanka da mashi'anka suke hukuntawa. Wannan sifa, wannan jumla ta innaka la tukhliful mi'ad, idan muka duba za mu ga min babu sifatu salbiya ne, tana cikin babi na sifatu salbiya almutadammina li subuti kamali diddihi. Duk a lokacin da Allah ya kore wa kansa wata sifa, to wannan yana kunsar tabbatar wa kansa kishiyar, wato kamalar kishiyar wannan sifar. Allah ya ce baya saba alkawari. Allah baya saba alkawari. Me yasa? Li kamali sidqihi wa kamali qudratihi, saboda kamalar gaskiyarsa da kuma kamalar kuduransa, shi yasa baya saba alkawari. Domin duk wanda zai alkawari ya saba, to ɗayan biyu ne: ko dai ya kasance wato ƙarya yi tun farko, imma an yakuna likazbil wa'id. In kaga an saba alkawari, ko dai zama wanda ya alkawarin yayi ƙarya, ba mai gaskiya ba ne, maƙaryaci ne, shi yasa ya alkawari ya saba, ko kuma li ajazihi, saboda kasawarsa, ba zai iya cika alkawarin ba ne. Ya yi alkawarin jika 20, sai da ya zo gida matsaloli suka taso, kuma sai ya ji ba zai iya ba. Kaga wannan ajaz ne, kasawa ce ta sa bai cika ba. Ko dan ya zama makaryaci tun asali da ya yi alkawarin dama da ƙarya yi, ba da niyyar cikawa ba. Ko kuma ya kasance mai ya yi alkawarin amma kuma daga baya ya kasa cikawa. Allah subhanahu wataala, kaga wa'annan sifofin sun koru a gare shi. Allah yana da kamalar gaskiya, sannan kuma mai Allah yana da kamalar kudura. Da haka in yi alkawari, to zai cika wannan alkawarin saboda gaskiyarsa, zai cika wannan alkawarin saboda wato ainihin kudurarsa. Da haka wannan ayan mai daraja ish'ar ne da yake nuna wato ƙarshen magariyar tiƙewar buƙatar masu imani. Me ƙarshen buƙatar duk wani mumini? Shine ya ribatu da sakamako wanda yake mafi kyau daga wajen mahalicinsa a ranar gobe kiyama. Wannan shine gayar duk wani mumini. Ƙarshen abin da yake buƙata shine ya dace da rahmar Ubangiji da ihsaninsa da kyautatawarsa da aljannansa a ranar gobe kiyama. Domin bayan sun roƙi Allah ya tabbatar da su akan imani, ya lulluɓe su da rahamarsa, kuma sai suka fuskance shi da wannan manufa wadda take mafi girma, wadda ita ce ya kyautata sakamakonsu a ranar gobe kiyama. Kamar suna cewa, kamar da Razi yake cewa, ba wai manufarmu na wannan addu'ar abin da yake da alaka da duniya ba ne. Duniya ƙararriya ce. Wannan addu'ar da muke, ya Allah, ba wai manufarmu duniya ba. Babbar manufarmu mafi girma ita ce lahira. Da haka mu mun riga mun san cewa, ya Allah, kai ne abin bautanmu, kai ne wanda zaka tara mutane a ranar gobe kiyama domin kai musu hisabi, ka ba wa kowa sakamako da abin da ya aikata. Mun san cewa wannan alkawali naka gaskiya ne, ba za ka saba ba. Alkawalin Allah, wato Allah baya saba alkawali. Mun san maganar Allah gaskiya ce. Don haka duk wanda zuciyarsa ta karkace, idan wannan ranar ta zo, zai dawo ne a cikin azaba har abada. Wanda kuma Allah kai masa gaman katar da shirya, ka ɗora shi akan shirya, baka karkatar da zuciyarsa ba, ka lulluɓe shi da rahamarka, ka sanya shi cikin masu imani, to idan wannan ranar ta zo, za ka sa shi cikin wanda suka fi kowa arzuta da rahamarka, za ka sa shi cikin karamcinka da karramawarka da aljannarka wadda zai dawo a ciki har abada. Da haka manufarmu mafi girma na wannan roƙo da muke maka shine, ya Allah, ka rabautar da mu da gidan lahira wanda shine aljanna. Shine manufar wato ainihin wannan addu'ar. Kenan ana nuna maka cewa ashe duk inda mumini yake, babbar manufarsa shine ya dace da gidan lahira. Shi yasa suka ce innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fi innaka la tukhliful, baka saba alƙawari. Zaka in wannan ranan ta zo, to ka arzikta mu da gidan aljanna, ka arzikta mu da rahamarka wadda ita ce wato ainihin aljanna. Da wannan zamu ga cewa wa'annan ayoyin guda biyu masu daraja sun ƙunshi addu'o'i masu daraja, sun ƙunshi addu'o'i wanda suka kai makura, wanda sha'anin wa'annan addu'o'i, idan mutum ya riƙe su yana yi, yana roƙon Allah da su, shine su bashi sa'ada a cikin duniyarsa da addininsa. Duk wanda ya riƙe wa'annan addu'o'in yana yi, yana yawaita yin wa'annan addu'o'in, idan yayi dace Allah ya karɓa masa, to zai samu arzikin duniya da lahira. Allah muke roƙo ya amfanar da mu da wa'annan addu'o'i, domin shine mai amsa addu'a, shine mafi jinƙan masu jinƙai. Allah ta'ala ya ce rabbana innaka jami'un nas, ya ubangijinmu, lalle kai ne mai tara mutane, li yawmin la raiba fi, a wani yini wanda babu kokwanto ko shakka game da zuwansa. Innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai baka saba alkawari. Sai ce innal ladhina kafaru.
إن كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar. Wannan ayar, bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wannan addu'a ga mammiya wadda take cike da hikima, wadda Allah ya hakaito ta game da bayansa masu imani, sai biyo bayan wannan da bayani akan kafirai da kuma sabubban da ya janyo suka kafirce wa Allah da abin da ya ruɗe su suka kafirce wa Allah. Sannan Allah ya nuna munin makomarsu sakamakon kafircewa Allah. Ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, ai innal ladhina kafaru bil haqqi lamma ja'ahum, waɗanda suka kafirce game da gaskiya a lokacin da gaskiyar ta zo musu, suka makance, suka kurunce, suka ƙi karɓar wannan gaskiyar, suka yi jayayya da addinin Allah, suka yi jayayya da littafin Allah, to sun cancanci narkon azaba, sun cancanci tsananin azaba ta dalilin kafircinsu da zunubansu. To sai ya zamo kamar isti'nafi ne na abin da ya gabata na bayani, wanda abin da ya janyo wannan ci gaban bayanin aka ci gaba da bayani akan maganan kafirai, saboda mai abin da aka hakaito na addu'ar muminai da suke roƙon Allah ya dawamar da su akan shirya, suke roƙon Allah ya lulluɓe su da rahamarsa, sannan suke roƙonsa, suke fatan, suke sa ran rabauta da gidan aljannansa a ranar gobe kiyama. To sai aka biyo bayan wannan da ambaton halin kafirai a wannan ranar, inda halin kafirai zai kasance a wannan ranar, wanda kuma wannan al'ada ce ta Alkur'ani wajen biyo bayan bushara da gargaɗi. A duk lokacin da aka ciza kuma sai a hura. In aka zo da gargaɗi sai a biyo bayansa da bushara, ko in aka zo da bushara sai a biyo bayanta da gargaɗi. Haka an ambaci wato abin da ya shafi rahama da makomar muminai wadda suke fatan samu a wajen Allah, sai aka biyo bayan wannan da magana akan kafirai. Biyo bayan addu'ar muminai da ambaton halin mushrikai, wannan ima'i ne zuwa ga cewa addu'ar can da muminai suka yi an karɓe ta. Waccan addu'ar da muminai suka yi Allah ya karɓa, da haka zai rabauta su da gidan aljanna. Shi yasa sai aka biyo bayan wannan da bayani akan su kuma makomar kafirai. Abinda ake nufi da allazina kafaru a cikin ayar su ne mushrikai, ana nufin mushrikai, wanda wannan sifa ce wadda galibi Alkur'ani yake amfani da ita domin ambatansu, mun istilahi ne na Alkur'ani. Wasu kuma suka ce allazina kafaru, abin da ake nufi da su a cikin wannan ayar shine wanda suka kafirce wa annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana nufin Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir da ahlu Najran, wanda a kansu suran ta sauka. To abin da zai kara ma wannan kauli ƙarfi, saboda an biyo bayansa da ambatan halin Fir'auna da mutanensa, ba ambaci halin Samudawa ko Adawa ba, domin su Yahudu da Nasara sun fi alakantuwa da labarin Fir'auna. A duk lokacin da ake maganan Fir'auna, to Yahudawa sun fi alaƙa da labarin da ya shafi Fir'auna, Nasara sun fi alaƙa da labarin da ya shafi Fir'auna, amma su Larabawa sun fi alaƙa da labarin da ya shafi Adawa da Samudawa. Daka idan ana magana akan ana magana akan mushrikan Larabawa, to sai a riƙa buga musu misali da Adawa da Samudawa, saboda gidajensu ga sunan kusa da su, suna gani kusa da su suke. Ana cewa ma wasu Larabawa ne ma na da, su kansu Adawan da Samudawan wasu Larabawa ne da daddu wanda aka taɓa yin su a da. Haka suna da alaka. Shi yasa in ana magana akan mushrikai sai a riƙa buga musu misali da labarin Adawa da Samudawa, amma in ana magana akan Yahudu da Nasara sai a riƙa buga musu misali da labarin Fir'auna. To biyo bayan wannan ayar da maganar Fir'auna, kamar da za mu gani a gaba zai zo ka da abi ali Fir'aun, to wannan kamar yana nuna ashe innal ladhina kafaru a nan ana magana ne da wanda suka kafirce cikin Yahudu da wato ainihin Nasara. Sannan kuma yana halatta ya kasance abin da ake nufi innal ladhina kafaru shine dukkanin kafirai, kafiran gaba ɗaya wa'annan za su shigo ciki a karan farko, Yahudu da Nasara, sannan kuma sauran kafirai su biyo bayan su. Sauran kafirai da mushrikan Larabawa duka kalmar innal ladzina kafaru za ta kunshe su. Sai kasance ambatan Fir'auna da aka yi a bayan wannan ayar saboda a yi jan kunne da narkon azaba ga su Yahudawa da kuma wato ainihin Nasaran Najran, Dan a ja kunnansu, shi yasa aka ambaci wato ainihin kissar Fir'auna. Amma kalmar innal ladhina kafaru ta ƙunshi dukkanin kafirai na su ahlul kitab, ahlul kitabaini din, da kuma wato ainihin mushrikan Larabawa. Da haka Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta, suka kafirce wa Allah, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su da komai ba daga wajen Allah. Ma'ana lan tanfa'ahum amwaluhum wala auladuhum, ‘ya'yansu, dukiyoyinsu da ‘ya'yansu ba za su amfane su ba. Walan tadfa anhum shay'an min azabillah, ba za su tunkuɗe musu komai na azabar Allah wanda suka cancanta ba, sakamakon kafircin su da ruɗuwa da suka yi da yawan dukiya, da ruɗuwa da suka yi da izza ta nafar, wato yawan jama'a da Allah ya ba su, da ƙarfin asbiya. Muna da wato muna da abin nan asbiya ta kabilanci, in an taɓa wani daga cikinmu duka danginsa za su ba shi kariya. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali alama qala burhana. Ba sa tambayar ma me ya faru, in ya ce kawai ku bani agaji, za su zo sai an kashe an gama kisa sannan su tambaya me ma ya faru, me ya haɗa ku. Haka suke wannan asbiyan suna da ita. To shi yasa suke jin duk halin da suka shiga ai suna da dangi, suna da 'ya'ya, suna da dukiya, dukiyansu za ta ba su kariya. To Allah ya nuna musu cewa ba haka ba ne. An keɓanci al'amwal wal auladu da ambato tsakankanin abubuwa da kafirai suke da alaka da shi, domin wadatuwa ta hanyar fansa ko ta hanyar diya ko tara yana faruwa ne ta hanyar dukiya. A duk lokacin da mutum ya shiga wani hali ko ya kisan kai ko kuma ya ci bashi ko aka bi shi tara, to da dukiya zai yi amfani, dukiyar ce za ta wadatar da shi, ta kuɓutar da shi daga wannan hali na tara ko diya da ya fada. Sannan aka ambaci 'ya'ya saboda shi kuma duk wanda yake neman taimako in ya shiga wani hali to zai yi amfani da 'ya'yansa ne. A karan farko wanda za su fara taimaka masa cikin danginsa 'ya'yansa. Kowace kabila idan ta shiga wani hali, 'ya'yan kabilan su ne za su ba ta gudunmawa. To shi yasa sai aka keɓanci wayannan abubuwa da su ne Larabawa suke takama wajen neman kariya da mafaka da biyan buƙata, da su ne suke neman wannan wato ainihin kariya, da su suke neman biyan buƙata, sai aka keɓance su da ambato. Kamar yadda Qais bin al-Khatim yake cewa sa'artu adiyan wal khatima wa lam ada wala yata ashiyaqin ju'iltu iza'aha. Yake cewa na ɗauki fansa akan Adiyan da al-Khatim babansa, walam ada walayata ashiyakhin, ban tozarta wato walaya jagoranci na tsofaffi da suka bar min ba, ju'iltu izaiha, wadda aka sanya ni na zamo jagoranta. Ma'ana bayan an kashe iyayensa da danginsa, ya ce ban zauna ba sai da na je na ɗauki fansa, sannan hankali na ya kwanta, ban tozarta jagorancin da aka bani ba. Abin kunya shine a kashe iyaye da dangi, a ɗora ka shugaba bayan mutuwar iyaye da dangi ya zama baka ɗauki fansa ba. Shi yasa yake alfahari bayan an kashe iyayensu, an kashe danginsu, aka ɗauke shi aka bashi shugabanci, to ai bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya ɗauko wa iyayensa fansa. To kaga da wannan suke takama. Sannan aka ambaci dukiya, wada in aka ce al'amwal shine dukiyar da ake nema ana samu, dukiyar da ake ta'awudi da ita, ka bayar ka karɓa, shine ake cewa al'amwal, wanda jam'i ne na mal. To mafi galibin dukiyar Larabawa a wancan lokaci, abin da suka fi yawan ambato da dukiya, idan Balarabe ya ce mal ko ya ce al'amwal, to galibi abin da suke nufi shine raƙuma. Suna yin amfani da kalmar wato al'amwal akan mai raƙuma, don kusan ita ce dukiya mafi tsada a wajensu a wancan lokaci. Kamar yadda Zuhair yake cewa tusaqu ila qaumin liqaumin gharamatan sahihati malin tali'atin bi maghrimi. Yana maganan za a koro da dukiya ta raƙuma zuwa ga wasu mutane don su kai ma wasu mutane tara ko diyar 'yan uwansu da muka kashe. Sahihati malin, za mu koro musu lafiyayyen dukiya, mana raƙuma. Sahihati malin yana nufin lafiyayyen raƙuma, ba masu cuta ba, ba ramammun raƙuma ba. Idan muka kashe musu ɗan uwa, to muna da dukiyar da za mu bayar da diyarsa. Da haka ba za su yi wata wata ba, kawai sai dai su ga ga raƙuma nan suna ta ɓullowa tsakankanin duwatsu. Sahihati malin tali'atin bi makhrimi. Makhrim shine hanya da take tsakankanin duwatsu. Kawai sai dai su ga raƙuma na ta kwararowa na diyar yan uwansu da muka kashe. To sai ya amfani da kalmar mal yana nufin raƙuma. Da haka suna amfani da kalmar mal suna nufin raƙuma. Amma idan kuma manoma ne, a wajen wanda suke manoma, su kuma idan suka ce almalu suna nufin jardan Da kuma lambunoni da gonaki da jardin, kamar da ya tabbata a hadisi, hadisin Abu Talha, yake cewa kana Abu Talha ta aksara al-ansar bil Madinati malan. Shi Abu Talha ya fi kowa cikin mutanen Madina yawan dukiya. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayruha, wanda kuma dukiyar da ya fi so, wadda take mafi soyuwa a gurinsa, shine lambunsa na Bayruha. Kaga sai aka ce wa kana ahabbu amwalihi, sai aka yi amfani da kalmar amwal, ana nufin gona da jardin wadda yake da ita ta dabinai, har ya ɗauke ta bayar da ita sadaka fi sabilillah. Ashe idan manoma ne kuma in suka ce amwal ko suka ce mal, suna nufin gonaki da lambunoni, wanda hadisi ne Bukhari da Muslim sun rawaito shi daga Anas dan Malik. Sannan ana itlaqin kalmar almal galibi akan dinari da dirhami, dinari da azurfa, zinari da azurfa, ana amfani da shi kalmar mal ana nufin wannan, kamar da manzon Allah ya faɗa, ya ce wa Al-Abbas: "Aina al-malu alladhi inda Ummul Fadl?" Lokacin da aka yi yaƙin Badar, an kamo fursunonin yaƙi, ciki har da Abbas dan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi, wanda manzon Allah ya ce: "Ka fanshi kanka da sauran ƴaƴan ƴan uwanka, ga sunan su Aqil da sauransu, ka fanshe su." Sai ya ce ba yi da dukiya. Sai manzo Allah ya ce masa: "Ainal malu alladhi inda Ummul Fadli? Ina dukiyar nan da ka aje a wajen Ummul Fadl?" Da zai taho, daga shi sai Ummul Fadl, ya bata dukiya ta makudan kuɗi na zinari, ya ce: "Wannan dukiya ce ki ajiye a wajenta, in an kashe ni to ki raba ta ga wane da wane da wane, in kuma na dawo kuma shikenan." A lokacin da yake bata dukiyar, ba kowa daga shi sai ita sai Allah. Sai ga manzo Allah yana bashi labari: "Ina dukiyar da ka baro wa Ummul Fadli?" Yace: "Daga yau na tabbata kai manzon Allah ne." To mahallu shahid, annabi ya ce masa ainal malu, kuma malu din menene? Zinari ne da azurfa, amma annabi ya yi amfani da kalmar mal yana nufin wannan dukiyar. Hadisi ne Imamu Ahmad ya fitar da shi, wato ya kawo shi da isnadi mai rauni, amma kuma Shu'aib al-Arnaut ya hassana isnadinsa, ko kuma ya hassana hadisin a Takhrijul Musnad a juz, wato hadisi mai lamba 3310, ta hanyar tattara hanyoyin hadisin ya zama hasanun li ghairihi. Dan haka Allah ya ce musu: dukiyarku irin wannan ta raƙuma da za ku tara, ko amfanin gona da za ku tara, ko kuma zinari da azurfa da za ku tara, ba zai wadatar da komai, ba zai wadatar da ku da komai ba a wajen Allah. Idan Allah ya hukunta wani abu na azaba a kanku a duniya, dukiyanku ba za ta iya kare ku ba. Idan Allah ya aiko muku azaba, dukiyanku ba za ta iya kare ku ba. Idan Allah ya aiko muku mala'ikan mutuwa, falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Allah subhanahu wataala zai ce ku dawo da ransa, dukiyar da 'ya'yan suna zagaye da kai, amma ba wanda ya sai dawo maka da ranka lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai karɓi. Haka in Allah ya aiko musiba, ba wanda ya sai mai da abin nan. Wai za arada Allah bi qaumin su'an fala maradda la. Idan Allah ya nufi wasu mutane da wani mummunan azaba, ba wanda ya isa ya mayar da ita. Dukiyarsa ko 'ya'yansa ba su isa su kare shi daga wannan azabar ba. Amma su muminai, dukiyoyinsu da 'ya'yansu za su amfane su a duniya, za su amfane su a lahira. A duniya mumini zai yi amfani da dukiyarsa ta hanyar halal, zai yi sadaka da dukiyarsa, zai yi kaza, zai yi kaza, za ta amfane shi a duniya, ta amfane shi a lahira. 'Ya'yansa za su amfane shi a duniya, kuma ya je lahira su bi shi da addu'a. Annabi ya ce idan dan adam ya mutu, aikinsa yakan yanke sai hanyoyi guda uku. Cikin hanyoyin guda uku ya ce awwaladun salihin ya da'u lahu. Bayan mutuwarsa ɗansa yana masa addu'a tana iske shi. Kaga ɗan ya amfane shi mai a duniya, ya masa noma, ya masa kaza, ya noma masa dankali, ya ci, kuma ya je lahira ya bi shi da addu'a. Ka gani, ‘ya'yan mumini suna amfaninsa. Amma idan kafiri ne in ya mutu, ko da kai musulmi ne, ko da mutum musulmi ne, mahaifinsa kafiri ya mutu akan kafirci, bai ma halatta ya masa addu'a ba, bai halatta ya ce Allah ya ji kansa ba. Kaga ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. Da haka wani yana cewa wato ainihin dukiyoyin kafirai da wato ainihin 'ya'yansu ba za su wadatar da su da komai daga azabar Allah. A nan kuma za mu fahimci cewa ashe abinda duk kafiri ya mallaka na dukiya nasa ne, mallakarsa ne. Da ya ce lan tughniya anhum amwaluhum, sai danganta dukiyar zuwa gare su. Ashe dukiyar kafiri ta kafiri ce, tashi ce. An gane ko? Karka ce in ka ci ka ci banza, ai dukiyan kafiri ce, na ci bulus, na ci banza. Tashi ce, sai ka biya shi. An gane ko? Sai ka biya shi. Haka kuma wato malamai suka ce amma wanda ya ridda, da musulmi ne sai ya ridda, to.
To me matsayin dukiyarsa bayan ya yi ridda? Wasu suka ce kwacewa kawai za a yi, kawai a raba shi da wannan dukiyar da take hannunsa, amma ba shine kauli mafi inganci ba. Magana mafi inganci, ko mutum ya yi ridda, abin da yake hannunsa na dukiya nasa ne, sai lokacin da ya mutu za a kwashe a kai baitul mali, in ya mutu akan ridda ba tare da ya dawo musulunci ba. Sannan a cikin wannan akwai zaburar da zukatan muminai, ana shajja a zukatan muminai, ana nuna musu cewa idan suka nemi taimakon Allah a cikin al'amuransu, suka yi riko da al'amuran Ubangiji, suka taimaki Allah, suka taimaki addinin Allah, to abin da yake hannun kafirai na makamai da nukiliya da bama-bamai da gwarnet da bindigogi da wane ne, lan tughniya anhum shay'an, ba za ta wadatar da su da komai ba. Ina fata an fahimta. Matukar mun yi riko da Allah, mun tunkare shi, mun tunkari Ubangiji, mun yi riko da hannu biyu biyu, abin da suka mallaka sai ma ya zama azaba gare su su kan kansu. Ya so nawa za su jefa bam bam wannan da aka jefa a waccan ƙasa ta me sunanta, ta gabashin duniya, ƙasar Japan, wanda har yanzu yana illata mutane. Kaga tsakaninsu ne suke hallaka kansu. Idan Allah ya aiko annoba irin su igiyar tsunami da wane ne da wane ne, duk na'urorin da suke da su da wane ne da wane ne ba su isa su kare su daga wannan azabar ba. Da haka wannan kamar ana shajja a zakatan mumini, ku dai ku riƙe Allah, kada ku ji tsoron makamansu, kada ku ji tsoron nukiliyarsu, kada ku ji tsoron fasaharsu, kada ku ji tsoron media da wane ne, su suke riƙe da bankunan duniya, su suke riƙe da bankunan kaza, su suke duk wannan banza ne. Duk abin da suka mallaka na dukiya, in kuka riƙe Allah to kun riƙe mai cin, kun bar su da shirme. Kun riƙe mai cin, kun bar su da hayaniya, kun bar su da shirme, kun bar su da yuyuyu. In dai kun riƙe Allah ana karawa, to ku ne za ku yi nasara. To kamar ana shajja'a wato ainihin zukatan masu imani ne akan wannan. Min da ta zo a cikin min Allah ta zo na libtida'il ghaya. Lafazin shay'an mansubun ne alal masdariyya, ay shay'an min al-ighna'i aw an-naf'. Ba abin da dukiya za ta wadatar da su na wani abin wadatarwa ko wani amfani. Sai Allah ya akkada wannan, aka kawo shi, aka ƙarfafa shi saboda a yi raddi ga abin da suke riyawa na cewa wannan dukiyar da 'ya'yan za su amfane su, kamar da Alkur'ani yake hakaitowa, nahanu aksaru amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Suna cewa mu ne muke da yawan dukiya, mu muke da yawan 'ya'ya, da haka ba wanda zai yi mana azaba. To Allah yana maida musu martani ne akan wannan. Allah yana cewa wannan abun shine ya sababin kafirtinsu. Wannan alfahari da suke da takama da dukiya da 'ya'ya shi yayi sababin dogewarsu akan kafirci. To su sani wannan dukiyar da 'ya'yan ba za su amfane su da komai ba daga azabar Allah idan Allah ya aiko musu ita a nan duniya. A nan duniya idan Allah ya aiko maka azaba, ko kuma idan wani ka fada cikin wata musiba, karan farko dukiya zaka nema. Dan yau baka da lafiya, dukiya, banki zaka buɗe ka zaro dukiya ka je likita. Kana shiga matsala, dukiya zaka tunkara. Shi yasa suke alfahari da wannan, nahnu aksaru amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. To amma a ranar alkiyama abin da suke tsammani din sai sabanin sa ya bayyana a gare su. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Munin abin da suka aikata zai bayyana a gare su, abin da suke wa izgili kuma zai wajaba, zai tabbata a kansu. Haka ‘ya'ya da dukiya ba su da wani matsayi, ba su da wata kima a wajen Allah subhanahu wata'ala wanda za su amfane ka. Abin da zai amfani bawa a wajen Allah, imaninsa da Allah da kuma ayyukansa na kirki da yayi, su ne za su amfane shi, ba ‘ya'ya ko dukiya ba. Kamar da Allah ta'ala ya ce, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل
فأولئك لهم جزاء الضعف، فأولئك لهم جزاء الضعف، فأولئك لهم جزاء الضعف.
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا.
وهم في الغرفات آمنون.
الغرفات.
Allah ta'ala ya ce, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyoyinku ko 'ya'yanku ba su ne wanda za su kusantar da ku zuwa gare mu kusantarwa ta rahama ba, illa man amana wa amila saliha, sai fa kadai wanda ya imani kuma ya aikata aikin kirki, fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. To wannan su ne suke da sakamakon da za a lillinka linkin balinki sakamakon abin da suka aikata. Wa hum fil ghurfati aminun, kuma su suna cikin wato ainihin ɗakuna na aljanna, suna cikin aminci da kwanciyar hankali. Da haka dukiyar ba za ta amfane su a lahira ba. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake cewa zahirin abin da wannan yake nunawa, wannan wa'idi da aka yi musu na azaba Ana yi musu wa'idin azabar ne ta nan duniya. Da aka ce innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, ana nufin a nan duniya, domin an kamanta su da al'adan Fir'auna, mutanen Fir'auna, kada bi ali Fir'aun. Da aka ya ce har zuwa faɗin Allah ta'ala fa akhazahum Allahu bi zunubihim. Anan kaga an shabbaha wannan azabar da za a yi wa wa'annan kafiran da wadda aka yi wa mutanen Fir'auna. Yace kuma wa sha'anul mushabbahi bihi an yakuna ma'luman, sha'anin mushabbahi bihi ya zama abu ne wanda yake sananne. Idan haka wannan ya nuna cewa ashe azabar a nan duniya ne ake nufi, a dukiyarsu ba za ta amfane su ba a nan duniya. Yace kuma bayan wannan ai an yi adafin azabar lahira, an ce wa ulaika hum waqudun nar. To kaga jumlar wa ulaika hum waqudun nar shi yake nuna azabar lahira. Wannan fahimta ce ta Ibn Ashur. Yace an yi adafin wannan jumlar ba a rabe ta da waccan ba dan a nuna abin da ake nufi da azaban farko, innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Wannan ana nufin azabar duniya, a nan duniya ba za ta wadatar da su da komai ba in Allah ya aiko musu azaba. Sannan jumla ta biyu da aka ce wa ulaika hum waqudun nar, shi kuma wannan yana nuna azabar da za a yi musu a lahira. Yace kuma abin da yake ƙara ma wannan ƙarfi akwai ƙarina ta faɗin Allah ta'ala satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal mihad. To amma abin da yake shine daidai, duka ayar za ta ƙunshi duka dukiyar da 'ya'yan ba zai wadatar da su da komai ba a duniya, haka kuma a lahira ba zai wadatar da su da komai ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ulaika hum waqudun nar, kuma wa'innan su ne makamashin wuta. Kalmar waqud shine ma tuqadu bihin nar, abin da ake kunna wuta da shi kamar ice da sauransu. Asalinsa daga waqadatin naru ne, wuta ta kunnu, taqidu idza ishta'alat, idan wuta ta kunnu. Dan haka aka ce alwaqud tare da yima wawun din damma, suka ce shine masdarin kalmar a wajen yawa yawan malaman luga. Ma'ana kafirai su ne makamashin wuta, za su dawwama a ciki. Aka kawo ismul ishara, aka yi ishara da faɗin sawa ula'ika hum waqudun nar, ana nufin wa'innan kafirai da suka rudu, mai rudarwa ya ruɗe su suka bar Allah. To ana nufin wa'innan kafiran ula'ika, wa'innan kafiran suka rudu da dukiyoyi, suka rudu da 'ya'ya, ana jan hankalinsu amma suka karkatar da kunnuwansu zuwa ga gaskiya, to su ne makamashin wuta. Wuta za ta kunnu da su, za su zama su ne makamashinta, zai zama kamar makamashin da ake kunna ta da shi. Da haka aka zo da ismul ishara na ula'ika dan a halarto abin da wato zai faru da su a cikin hankulan mutane, kamar a nuna ga sunan a gabanka ana maka ishara zuwa gare su, su ɗin nan ga sunan da kake gani, to su ne makamashin jahannama. Don kuma a yi tambihi zuwa ga cewa su suka fi kowa cancanta a kunna wuta da su saboda kafircewa Allah da suka yi. Sannan kuma aka kawo ishara din ya zama lil ba'id dan a nuna guluwin su a cikin kafirci da dulmiyewar su, yadda suka dulmiya a cikin wato ainihin kafirci, dan a nuna azabu da za a yi musu mai yawa ce. Allah ya ce wa ula'ika, ula'ika nan ya zama mubtada ne, hum ɗin nan sai ya zama damirul fasli ne, khabar din sai ya zama waqudun nar. Jumla ce musta'nifa muqarrara li adamil ighna, dan ta tabbatar da cewa dukiyar ba za ta wadatar da su da komai ba. Ya zama wannan tazyil ne da aka zo da shi dan a nuna tsananin azaba da za a yi wa kafiran da suka rudu da dukiya da 'ya'ya, a nuna musu cewa wannan dukiyar da 'ya'yan da suka ruɗe su suka kafircewa Allah ba za su sha makance tsakaninsu da azabar Allah ba. Fakhruddin Razi yake cewa a cikin tafsirinsa, ya ce dan a nuna cewa, ya ce ka sani, i'lam anna kamal al-azabi huwa an yazula anil insani kullama kana muntafi'an bihi. Kamalar azaba, a ce azaba ta kai azaba, shine azabar da za ta kawar wa mutum duk wani abin da zai amfane shi, duk abin da zai amfane shi sai azabar ta kawar masa da wannan abu, sannan duk sabubban azabansa ta tara a kansa. Wannan ita ake cewa kamalar azaba. To wa'annan kafiran duka biyun an tabbatar musu da wannan. Na farko an ce dukiyarsu da 'ya'yansu ba zai wadatar da su da komai ba, domin ɗan adam idan ya faɗa musiba dukiya yake tunkara da 'ya'ya don su kuɓutar da shi daga wannan musibar. Sai Allah ya nuna wa'annan abubuwan ba sa amfani a lahira, dukiya da 'ya'ya ba sa amfani. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Ranar da dukiya ko 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya je wa Allah da zuciya wadda take lafiyayya. Haka 'ya'ya da dukiya ba sa amfani a lahira. Don haka ruɗuwa da suka yi da su, wannan ya nuna rashin tunaninsu da wautar hankalinsu. Sannan abu na biyu yana daga cikin sabubban azaba shine a tattara wa mutum duk wani raɗaɗi da sababi na azaba, azaba da za ta kewaye shi ta ko'ina. Shi yasa aka ce wa ulaika hum waqudun nar, su ne ma makamashin wutar.
Kamar da su ne ma ake kunna wuta. Kaga wannan ƙarshen azaba kenan. Su ne abin da ake kunna wutar da su, kamar iccen da za a sa ya zamo shine makamashin wuta. To haka za a yi makamashi da kafirai a cikin jahannama. Allah ya kare mu. Anan za mu tsaya da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai kuma da aka samu Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.